Wai mutum ne yake son shugabantan al'umma kuma baya jin kunyan ƙarya. Ya kamata mutum ya sani. Wallahi tallahi ba wani wanda zai shiga rigan malunta ko wata riga ya zo wai ya ce zai mana ƙarya ko ya zo yana mana wasu maganganu. Wannan mutumin ɗan takarar, ni ne nake gaya maka, mayaudari ne, maha'inci ne, mazambaci ne, mara cika alkawari ne, ɗan jiji da kai ne. Domin ni ya mini, ni ya ɗauke ni ya kai ni gaban gwamnoni guda huɗu, sabin gwamnoni, ya kai ni gurin sanatoci guda biyu, sabin sanatoci, wanda ya karɓa kuɗi da sunana, ya ci amana ta sunana. Ai da ni da al'umma, da ni mun tafi da mutane convoy, muka tafi mota biyar, kuma duk sauran al'umma nan suna nan. Kuma yau wannan mutumi ɗin da yake ikirarin zai takara a jihar Gombe, ka sake sani fa, yau baka isa ka gan shi ba sai ka je kusa da shi, wanda yake jikinsa ka sani ɗan Zamfara ne. Sannan na gefensa wanda ɗaya yake gefensa ka sani ɗan Yobe ne, ɗaya wanda yake gefen nasa ɗan Bauchi ne. Wannan mutumin gaba ɗaya 'yan Gombe ya rena 'yan Gombe, ya mai da 'yan Gombe 'yan ƙauye, bai damu da 'yan Gombe ba, kawai yana ganin 'yan Gombe ba su da ilimi. Ya ɗebo yara daga 'yan Katsina, sai 'yan Zamfara, sai 'yan Bauchi, sai 'yan Yobe, su ya ɗauka ya saka a jikinsa.
BMC Hausa. BMC, BMC, BMC Hausa. Saurari labaran mu cikin hikima. BMC Hausa.
Jama'a masu sauraron mu, a yanzu haka kai tsaye muna tare da Honorable Nafiu Scorpion, wato kwamanda mai zafi na 'yan gwagwarmaya kuma ɗaya daga cikin jajirtattun matasan jam'iyyar APC a nan jihar Gombe. Honorable, barka da shigowa.
Malam Abdulkadir, tare da al'umman jihar Gombe da duniya baki ɗaya, ina ya kowa barka da wannan lokaci. Wani tafiya na ujila ta kama ni, gani ina nan birnin jihar Kano, wadda yana da kyau akwai wasu 'yan bayanai da ya kamata mu tofa dangane da wasu batutuwa da nake so ne magana abu guda uku.
To wa'ina abubuwa ne kake son kai magana a kansu?
Na farko, ina so na yi magana dangane da ishin iftila'i na jarrabawa wadda Allah ya aiko, wanda sabon hospital da ginawa, wanda tsautsayi ya sa wani ɓangare daga gefen ya rifta, wadda ya sanadiyar rayuwar wani bawan Allah tare da raunata wasu al'umma. Na biyu, ina so na yi sokaci dangane da wani ɗan takara wadda ya fake da ganin esco na jam'iyyar su, wadda yake kan drum na ji yana wasu maganganu har yana ikirarin akwai wadda ya kamata a sa shi a turu a gidan mahaukata. Na ji yana dai wasu kalamai wadda ya kamata mu ɗan yi sokaci a kai. Na uku, ina so na yi sokaci dangane da wasu magana da still wannan ɗan takarar ya yi dangane da tsohon gwamnan jihar Gombe, gwamna na farko, wato Alhaji Abubakar Habu Hashidu Matawallen Dukku, wanda Allah ya masa rasuwa. Muna addu'a Allah ya ji kanshi ya sake albarkacin bayansa.
To kwamanda, bara mu fara magana ta farko akan wancan batun na wani ɓangare na majalisar dokoki da ake gina wanda ya rushe. Da dama mun ji wasu daga cikin 'yan siyasa suna da sukan wani abin cewa kamar aiki ne irin na tubalin toka, ba a yi shi da inganci ba. Har ma na ji wani yana ikirarin cewa ko yana zargin cewa kwangila mutum ɗaya ne, kusa wurinsa ake siya, bulo wurinsa ake siya, shine komai da komai da yake haɗawa, dole a samu wannan matsala. To a matsayin ku na 'ya'yan jam'iyyar APC, ya ku ji da irin wannan kalaman a kan batun wannan rusau ne?
Malam Abdulkadir, wannan abu da ake faɗa duka ba gaskiya ba ne, wannan magana ce ta siyasa. Domin irin ingantattun ayyuka wanda Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majen Gombe na farko, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, irin ayyukan da yake yi tun da aka fara mulkin farar hula, wato mulkin demokradiyya a jihar Gombe, ba a taɓa ayyuka masu inganci, ayyuka wadda suke taɓa zuciyan talaka kai tsaye. Mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Ɗan Majen Gombe na farko shine yake aiki babu nuna wariya, babu wai a yi aiki don akwai wasu kadarorinsu a guri, babu wai a yi aiki don akwai gidajen masu kuɗi ko akwai na sarakuna. A'a, ya fi yin ayyuka wanda zai taimaki al'umma, ya taimaki jihar Gombe. Bari maka misali guda ɗaya. Duk abin da muka faɗa matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, musamman masu kare gwamnati da fidda alkhairan gwamnati, wasu ba za su yadda ba, amma zan yi misali guda. Akwai wasu wani lokaci watannin baya, Malam Abdulkadir, na san ka gani a kafar sadarwa kuma al'umma sun gani, har a gidajen rediyo an faɗa. Tifa ne ta ƙwace a sabon runabout na Government House. Tifan nan ta je ta doki katangan Government House. Katanga ne kawai.
Single katanga. Ka san tifa fa in ta haɗu ko da tirela ne sai ta fisa ɗin tirelan nan. Domin babu wani ƙarfin bodi wani mota wadda ya kai tifa. Amma tifa ta doki katanga. In ka je jikin gurin, in ka duba inda ya scratching ne kawai, ko da crack saman ɗakin na katanga na Government House babu abin da ya same sa. Wannan aiki ne mai inganci. Ya kamata yadda wannan tifan ta ƙwace ta je ta doki gurin, ya kamata ta yi flat da wannan katangan ne gate ɗin gaba ɗaya na Government House. Amma idan ka zo ka ga motar, kai za ka ce irin wani ginin dutse ne ta je ta buga, ko kuma wani abu ne wanda ta buga wanda abun sai ya baka tsoro, saboda yadda tifan nan ta yi melting, ta yi kata-kata. Amma ka zo ka duba aiki ingantacce na Government House, yadda ɗan gefen in ka zo sai ka yi da gaske ka gane ma inda ta buga ɗin, saboda ba wani abun kirki ba ne, ko crack ƙwaya ɗaya babu a wannan katanga. Kaga ko wannan misali ne na farko na kawo. Allah Abdulkadir, misali na biyu, al'umma kuma na adalci. Hatta tituna da ɗan maje yake yi a cikin ƙwaryar Gombe. Titi wannan ka je ka saka hannunka ka kwankwasi titi. Mu da muke da hawa abun hawa. Wallahi ko titi in ka bi da motar ka ko da mashin ɗinka kana bin wani titi, da zaran ka hau titin da Alhaji Muhammadu Inuwa ɗan majan Gombe na farko yayi, kai kanka ka san ka hau titi mai inganci. Ka duba irin express express da ɗan maje yake yi, ka duba na gaban medical center ɗin nan. Wallahi ko mutum ne hasidin iza hasada, in dai ya zo ya ga irin wannan aikin, ya zo ya gani gashi a ido ake yi, ba rufa ido ba, ba wai a bayan wani guri ba, ya kamata ya zamto al'umma suna yabawa suna kuma jin daɗi. Saboda haka
Scorpion, ba ka ganin masu sukan suna cewa kwangilar tuwo na mai na ake yi?
Malam Abdulkadir, wannan ƙarya ce. Kwangila mutane ne daban, ai kamfanin da take wannan kwangilan ba ta da wani alaka ma da wadda ake wannan magana. Duk abin da ake faɗa dama suka na siyasa ai ba za a hana ba, ba za kuma a ce kada a yi suka na siyasa ba. Amma abin da nake so al'umma su yi adalci shine irin ingantattun ayyuka, ai ba iya House of Assembly ba ne ake ginawa a gurin. Akwai secretariat na local government da ake yi a state secretariat, sorry, akwai state secretariat da ake a wannan gurin. Sannan akwai judiciary, wato ɓangaren shari'a complex nasu a wannan gurin. Sannan a nan din House of Assembly din, Abdulkadir, a matsayin kan ɗan jarida na san kaje gurin, kuma duk al'umma da suke Gombe suna zuwa suna ganin irin wannan aiki. Aiki ne wadda ake yi ingantaccen aiki. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ga daman jarrabawa, duk abun da aka yi, idan casting aka yi concrete daga ƙasa underground ya tashi sama, wallahi in Allah ya kawo jarrabawa, iskan da baka ɗauke ta wani abu ba za ta zo za ta rushe, kuma jarrabawa ta Ubangiji ne. Ba mu iya cewa ba za a rasa ko wani kuskure a wannan fila na wannan guri wadda Allah ya kawo jarrabawa ba.
Amma wannan kalaman ai kalamai ne da aka ji tsohon gwamna yana yi, ba ka ganin watakila yana da masana yadda yasa yake wannan magana?
Malam Abdulkadir, wannan tsohon gwamna da yake wannan maganganu, na ji maganganun har yana cewa wai dai su dinga yawo da hulan kwano. Wai shi wannan ya manta irin abubuwan da shi yayi a lokacin da yake gwamna. 'Yan kwangila da yake gwamna duk sai da ya karya su gaba ɗaya, bashushukan da ya tafi ba su sai da Alhaji Muhammadu Inuwa ɗan Majan Gombe na farko ya hau ya bibbiya su. Haka ya tafi ya bar 'yan kwangila sun birki ba a biyan su. Amma a lokacin ɗan maje, talaka ɗan talaka ake ba kwangila. Al'umma ne bila adadin wadda ba shi da kamfani a sa ya je buɗe kamfani a bashi kwangila. Kana zanne a gida za a ɗauki kwangila a baka. Kana gurin aiki za a kira ka a baka kwangila. An taimaki mutane, akwai wanda aka ba su kwangila suka samu miliyan 100, miliyan 50. Wasu sun sayi mashina sun raba mutane, wasu sun sayi wayoyi sun taimaki mutane, wasu sun saya mutane filaye. Akwai wanda ya samu riban kwangila ya sayi gida, ya sayi mota, ya yi aure. Akwai wanda ya siya wasu motoci ma ya raba. Saboda haka ɗan maje shine ya nuna wa talaka a jihar Gombe cewa talaka zai iya kwangila, talaka yana iya kwangila, talaka in ya buɗe kamfani, baka da kamfanin ma ana iya nemo aron kamfani ka zo a baka kwangila kuma ka yi da kanka. Saboda haka duk wannan abu da kake gani jarrabawa ce wanda kwanansa ya kare. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, wanda suka samu raunuka Allah ne ya aiko jarrabawa ne, muna addu'a Allah ya ba su lafiya. Mu je gaba na biyu.
Kwamanda, ka yi batu akan kalamai da aka jiyo ɗan takarar gwamna yana yi akan tsohon gwamnan jihar Gombe, Marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu.
Shin menene ya faɗa wanda ba hakan suke ba?
A Malam Abdulkadir, wannan bayanai da shi wannan takara yi bayanai ne na sub da baka. Ai shi ba shi da kalma guda ɗaya da zai zo ya kalli al'umman jihar Gombe ya gaya wa al'umma. Abin da ya sa da faɗa haka, mutumin da ya samu dama ya yi DG shekara 3, ya yi minista shekara 4, a gaya mini ɗan talaka mutum ɗaya a duk jihar Gombe wanda yake mu'amala da shi.
Amma fa honorable, ana batun cewa tunda ake samun minista a jihar Gombe ba a taɓa samun wanda ya taimaki al'umma ya sama wa matasa aiki. Ana batun sama da mutum 7,000 'ya'yan jihar Gombe suna aiki a ma'aikatan gwamnatin tarayyar daban-daban, kuma kai da kanka.
Malam Abdulkadir, Malam Abdulkadir, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da Allah, wannan duk number ɗin da aka gaya maka ƙarya ne. A fito a gaya mana sunayen mutane. Ai mu muke da ɗan takara wanda ya sa dama daga wata board ya sama mutane aiki wadda har yau shekara 20 suna nan suna aikin su, sama da shekara 20. Shine ya sama wa mutane ayyuka wadda har yau suna nan a KEDCO suna ayyuka, akalla sama da mutum 2,000 da wani abu. Muna maganan shi fa da Jamilu Isyaku gwamna, list yake sa a masa compiling, babu ruwansa. A cikin wa'inda ya ba aikin nan akwai wasu ma almajirai ne, akwai wasu ma marayu ne, akwai wanda iyayensu sun rasu su suke riƙe da gidajensu. Yau dalilin Sardauna su ma sun samu aiki. Bari ga muku na guda ɗaya. A cikin yaran Sardauna Jamilu Isyaku gwamna akwai wanda mutum ɗaya ya ɗauki mutum 50 aiki, akwai wanda mutum ɗaya ya ɗauki mutum 30, kuma duka a KEDCO ɗin da sauran gurare, wasu a Kaduna, su a Jigawa. Saboda haka maganan da wancan ɗan takara yake yi na da baka magana ce ta shirme. Wai na ji har yana ikirari yana cewa wai duk wanda yake tunanin zai yi wani abu wai ya kamata a sa shi a turu ko kuma mahaukaci. To ai ina son yadda ya wannan magana mu mayar masa da amsa. Kai ɗan takara na da baka, ai ya kamata al'umma su muna adalci. Duk wanda aka ce za mu dinga uzuri, duk wanda aka ce ka san fa ita hauka a jini take, kamar yadda ya ce a je a saka wani a turu. So muna gaya masa da ya sani ya sake bincike. Wallahi duk a wadda familin da aka ce akwai problem na hauka, to shine ya kamata a yi bincike a kansa kuma a sa shi a turu. Abin da ya sa nake wannan magana shine ka san shi hauka yana bin jini, yana iya bin jini daga kan iyaye, yana iya bin jini daga kan 'ya'ya, yana iya bin jini har jikoki. Muna addu'a duk wanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya. Sannan ina so ya sake sani, kamar yadda ya yi magana yana addu'a yana cewa an ci amanan marigayi Alhaji Abubakar Habu Hashidu. To ina so kai ka sani ɗan takara, tun da kake mai kai wa dukku, kai ka ci amanan Janar Muhammadu Buhari marigayi, Allah ya ji kansa. Ana can ana addu'a ana saukan Ƙur'ani ya cika shekara guda, kai kana nan kana hawa kan mimbari kana zazzara ido, kana zazzara ido, kana maganganu, kana ƙarya. Wa iyazu billahi, mutum duk maganan da yake faɗa wallahi kashi 40 cikin 50 duka su da baka ƙarya ce, domin al'umma wayanda suke kewaye a gefensa, wai kaga ɗan takara yana furta kalma amma na gefensa yana sunkuyar da kai. Wannan ɗan takaran shi ne ya fito ya gaya wa duniya ya ce shi kaɗai ne ya yi wa jam'iyyarsa takara. Abin da ya fito ya gaya wa duniya kenan. Sai gashi kuma muka ga wai wata mata daga Billiri wai ta fito wai 'yar takara ce, kuma ta kanya karanta a kotu, kuma ta mara masa baya, wanda muke zargin dama sata aka yi kuma wani abu aka ɗauka aka bata. Kaga daga nan ya yi ƙarya ya kuma ni abu ne ke mamaki mana Abdulkadir, wai mutum ne yake son shugabantan al'umma kuma baya jin kunyan ƙarya. Ya kamata mutum ya sani, wallahi tallahi ba wani wanda zai shiga rigan malunta ko wata riga ya zo wai ya ce zai mana ƙarya ko ya zo yana mana wasu maganganu na
Honorable, a cikin maganganun menene batun ƙayar? Ba a ci amanar shi tsohon gwamnan ba ne ko a'a batun cewa shi ya takara a PDP haka, duk me batun ƙarya a ciki?
Malam Abdulkadir, kamar yadda ya fito ya ce shi kaɗai bai san da kowa ya takara ba. Mu ba mu san rana ɗaya da ya fito ya ce ya fita jam'iyyar APC ba. Har yau ba mu san rana ɗaya da ya fito ya ce.
Ciyaman ɗinsa na mazaɓarsa ya fito ya ce ya ba shi takardar cewa ya fita daga jam'iyyar.
Malam Abdulkadir, mu ba mu ga bayanin ciyaman ɗin ba, su ne suka faɗa suka ce ciyaman ɗin ya faɗa. Mu ba mu ga zahiri ba. Ciyaman ɗin
Ya fito ya gaya mana ita da bakinsa.
A shafukan sada zumunta.
Wannan takarda, mana Abdulkadir, takarda ko kai zaka iya rubuta ta, ni ma zan iya rubuta ta, duk ba mu yarda da wannan takardan ba. Me ne yi? Abin da nake so gane, babu wata official takarda wadda yau ga ta nan daga ward ya shiga jam'iyyar PDP, babu ita. Wannan mutumin shine wanda ya hau mimbari duk duniya tana ji, ya dinga alaika alaika, ya dinga zagin jam'iyyar nan, ya
Amma dai wannan ai yayi bayani, ita rayuwa kuma ai kowane ɗan adam yana yin kuskure kuma ya gyara.
Mutum zai yi wannan.
Yanzu ba dan adam baya kuskure ya gyara ba, za a iya yin kuskure a gyara ba.
Idan ba biyar bukatarsa ba a lokacin ya manta da zai iya zuwa Allah ya jarrabe sa, yadda Allah ya jarrabe sa ya gama tsine wa jam'iyyar, ya tsine wa dattawan jam'iyyar, ya tsine wa matasan jam'iyyar, ya tsine wa ya ce jam'iyya alkafura, ba abun da bai faɗa ba. Wai yau saboda biyan buƙata, wai wannan mutumin da ya hau kan mimbarin sallah yau wai shine wai ya zo wai yake cikin wannan jam'iyya alkafura din, wai yana kuma takara a jam'iyyar alkafura, wai yana tallan jam'iyyar alkafura, wa iyasu billahi. Wallahi in na tsine abu ba zan zo kusa da wannan A Malam Abdulkadir, gafa na uku, ina son na sake kira ga al'umman jihar Gombe, musamman waɗanda suke bibiya ko suke sauraron duk abubuwa da yake faruwa a jihar Gombe.
ba. Uku abin da ke
Dr. Jamilu Isiyaku gwamna dattijo ne wadda ya samu dama ƙwaya biyu a jihar Gombe. Ɗaya a jihar Gombe a lokacin da yake wata bot. Al'umma sun gani, sun shaida, sun yadda har yau sama da shekara 20 inda suke amfana da wannan ayyuka inda ya ba su. Kawa wasu bai ma san su ba, duka aka ɗauka aka ba su, yau ga suna nan suna amfanuwa, wasu da 'ya'yansu, wasu har da jikokinsu. Idan ka duba lokacin da ya samu dama a KEDCO da yake harkar wuta a jihar Kano, shine ya samu dama ya taimaki al'umma, ya taimaki talakawa da 'ya'yan talakawa, wadda dalilin abun da ya yi har karansa aka taɓa kaiwa gaban sarkin Kano. Aka kira shi aka ce menene matsalan, suka ce dukkan ma'aikatan KEDCO manyan ofisoshin gaba ɗaya ya ɗauki 'yan Gombe ya ɗauka ya basu, saboda haka su ba su yadda ba matsayin su na 'yan Kano. Aka kira shi ya ce tabbas ya samu dama ne, dole ya amfani da dama ya ɗebo 'yan jansa domin ya basu, amma kuma akwai 'yan Kano da 'yan saurarkin jihohi wadda su ma suke aiki.
Amma
Aka ɗauki lambar ɗin aka duba, haka wannan fada ta jinjina masa.
Honorable Scorpion, kullum batun ku tunkahon ku an sama wa matasa aiki a Water Board da KEDCO. To ba ka ganin shi ɗan takarar da kake sukan shi ma za mu iya cewa ya taimaka wa matasa a NITDA akwai matasa 'yan Gombe da dama da suke aiki, ga NCC matasa 'yan Gombe suna aiki, ga Galaxy Backbone 'yan Gombe suna aiki, ga hukumomi, ga NIPOST, ga NIMS, ga waye da sauransu, duk wanda ya kai 'yan Gombe. Shi kuma dan me ba za ku jinjina masa ba? An dai mutum sama aiki shine nagartar da za a iya zaɓa ɗan takara.
Malam Abdulkadir, kamar yadda ka faɗa, yana da kyau mu sake ware mutane kai. Mutumin nan capitalist, ko list ɗin sunan mutane aka kawo sai ya tambaya kai ne waye ne wannan, dan wane, jikan wane, in bai san ka ba ko bai san familin ka ba ko menene, ko yau ne aka kawo gaba sai ya ture.
Amma ko 'yan wata jihar?
Sannan abin da nake so in gaya maka, Babu 'yan Gombe a ciki. A duk abin da suke faɗa, a kashi 10 ba za ka samu 'yan Gombe kashi 2 ba.
Ma'ana su wa'anda aka samu aikin da aka ce 'yan Gombe ne, ba 'yan Gombe ba ne,
Da 'yan Bauchi ne. Ina zuwa, ni fa ka sani duk Gombe babu wani matashi wanda zai fito ya faɗa abin da ni da shi muka yi da wannan mutumin ɗan takara ɗin. Wannan mutumin ɗan takarar, ni ne nake gaya maka, mayaudari ne, maha'inci ne, mazambaci ne, mara cika alkawari ne, ɗan jiji da kai ne. Domin ni ya mini, ni ya ɗauke ni ya kai ni gaban gwamnoni guda huɗu, sabin gwamnoni, ya kai ni gurin sanatoci guda biyu, sabin sanatoci, wanda ya karɓa kuɗi da sunana, ya ci amana ta bai bani ba, ya karɓa kuɗi ya yi ƙarya da sunana. Ni ai da ni da al'umma da ni mun tafi da mutane convoy, muka tafi mota biyar, kuma duk sauran al'umma nan suna nan. Kuma yau wannan mutumi din da yake ikirarin zai takara a jihar Gombe, ka sake sani fa, yau baka isa ka gan shi ba sai ka je kusa da shi, wanda yake jikinsa ka sani dan Zamfara ne, sannan na gefensa wanda ɗaya yake gefensa ka sani dan Yobe ne, ɗaya wanda yake gefen nasa dan Bauchi ne. Wannan mutumin gaba ɗaya 'yan Gombe ya rena 'yan Gombe, ya mai da 'yan Gombe 'yan ƙauye, bai damu da 'yan Gombe ba. Kawai yana ganin 'yan Gombe ba su da ilimi. Ya ɗebo yara daga 'yan Katsina, sai 'yan Zamfara, sai 'yan Bauchi, sai 'yan Yobe, su ya ɗauka ya saka a jikinsa. Har yau ɗin nan a yawon da yake yi, ka duba round up yaran
da ana ganin yara matasa 'yan Gombe kusa da shi, ana ganin yara matasa 'yan Gombe.
Suwaye ne 'yan Gomben? 'Yan Gomben kusan ba su da sai ba su da wani abu da suke iyawa. Duk.
Duk abin da za a yi sai ɗan Zamfara, sai ɗan Katsina.
Amma dai yanzu kowa ya kalli matasa, kowa ya matasa duk da ba a son kama suna, amma ai ga Abba Fantami kusan kowa yana ganin sa a kusa da shi.
Don Allah bana Abdulkadir, muna maka maganan asalin 'yan jihar Gombe. 'Yan jihar Gombe, idan shi wannan wanda ka kira sunan nasa ya ce maka ɗan Gombe ne, a ina aka haife sa a Gombe? A ina aka haifi babansa a Gombe? A ina aka haifi mamarsa a Gombe? Ba ɗan Gombe ba ne, ba a haifi babansa a Gombe ba, ba a haifi mamarsa a Gombe ba. Na kalubalance sa da shi da duk mutanensa wanda ka kira sunan nashi. Idan har ɗan Gombe ne, ya zo ya gaya mana a inda yake a Gombe, a inda iyayensa suke a Gombe, a inda aka haife sa a Gombe.
Amma dai gashi kowa ya sunansa ma, saboda sunansa ma da Gomben ya alakanta shi da unguwa cikin Gombe.
Ba ɗan Gombe ba ne. A babu wannan ikirari, wannan kawai kama ai bari in gaya maka, ni yanzu da me ake kiran sunana? Ai ana kira na direct da sunana da sunan babana ne, saboda ina tuciya da sunan babana. Amma duk wanda suke ganin jiji da kai, wasu ba suna ganin sun fi ƙarfin ma a haɗa sunansu da sunan ubansu. Ni ina alfahari, kai ma da sunan mahaifinka ake kiranka, domin ana kiranka da Abdulkadir Aliyu Shehu, ana kirana da Nafi'u Usman Bello, da ubana da kakana. Sai a zo shi ma a kira shi da sunansa da sunan babansa ko da sunan kakansa, ya gaya mana. Ni kowa ya san ni, an san inda aka haife ni, an san wa'ina, an san iyayena, an san kakannina, kakanin kakannina. Kai an san iyayenka, an san kakaninka, kakanin kakaninka. Ya zo ya gaya mana, ko yaransa zo su faɗa da shi da asalinsa da ko menene. Ina gaya maka, irinsu suna nan da yawa, daga yan Zamfara ne, yan Katsina ne, wasu almajiranci suka zo suka jona karatu, wasu kuma ebo su shi yasa yaran ba su da kunya, suna ganin kowa daidai suke da shi. To ga fili ga mai to, in dai magana ce akan Sardauna da Jamilu Isaku gwamna, ba mu fara ba. In dai magana ne akan Dan Maji Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majin Gombe na farko, ba mu fara ba.
To Honorable, menene saƙonka ga al'umma?
Sakona na ƙarshe, ina sake kira ga al'umma mu zo a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ganin Dr. Jamilu Isiyaku gwamna da duk wani wanda yake takara a jam'iyyar APC ya samu nasara daga sama har ƙasa, domin a ci gaba da.